Su a wurinsu da shi da gwamnati, abin da suka goyi bayan 'yan ɗariƙa siyasa ce. Billahi lillahi siyasa ce. Saboda menene ban yi su ba? Eh, ni kuma ban da 'yanci. Tunda ban da 'yanci na zaɓi wanda nake so, to a rusa masallaci na, a rusa makaranta na, a ɗaure ni, a kore ni a gari.
Adawa na jam'iyyar PDP, wanda 'yan uwana gwamnoni sun bar ni sun koma APC bisa wayansu dalilai, ni kuma na ƙi. Sai ana cin mun mutunci, ana cin mutuncin ma'aikata na, ana cin mutuncin iyalai na, ana so a mana kazafi har ma da cewa muna cikin masu wato kawo harkokin ta'addanci.
Me ya kawo maganar siyasa cikin wannan? Kai da kace manzon Allah kuke karewa, me ya kawo maganar PDP da APC? Me ya kawo maganar APC? Kaga Allah ya kama shi.
Kamar yadda Hausawa sukan faɗi wannan magana, suke cewa daɗi na da gobe saurin zuwa. A yayin da a shekarun baya, a lokacin da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya keraye, takaddama ta ɓarke tsakaninsa da mabiya ɗariku wanda suka ɗauki wasu daga cikin kalamansa tare da sauya musu manufofi da ma'ana a yunƙurinsu na ganin bayan da'awarsa. A daidai wannan lokaci ne gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki ɓangare tare da ƙuntatawa Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, hatta kai ga an kai shi gidan yari karo biyu, wanda laifinsa kawai shine jaddada kalmar tauhidi, wanda sai ga shi a wannan karo ɗaya daga cikin jagororin da suka jagoranci kuntatawa Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yana kokawa a nashi ɓangare cewa ana ƙoƙarin yi masa sharri da ƙage tare da iyalansa, har ma da ƙoƙarin yi masa ƙazafin ɗaukar nauyin ta'addanci kawai don ya ƙi komawa jam'iyyar APC, wanda hakan ke ƙara bayyana irin sakamakon da ya fara girba tun a nan gidan duniya. A daidai lokacin da ya taimaka aka wulaƙanta malaman addini akan ɗaukaka kalmar Allah, shi kuma nashi ɓangare gashi rayuwarsa da ta iyalansa na ƙoƙarin wulaƙanta siyasar duniya tun ma kafin ya kai ga ƙarƙare mulkin nasa, kafin daga bisani bayan ya kammala ya fuskanci tuma daga hukumomin shari'a da hukumar EFCC.
Adawa na jam'iyyar PDP, wanda 'yan uwana gwamnoni sun bar ni sun koma APC bisa wayansu dalilai, ni kuma na ƙi. Sai ana cin mun mutunci, ana cin mutuncin ma'aikata na, ana cin mutuncin iyalai na, ana so a mana kazafi har ma da cewa muna cikin masu wato kawo harkokin ta'addanci, wanda babu ta'addanci a Bauchi, zaman lafiya ake yi. Kuma aka kawo sunan wani Baɗejo wanda ƙani ne a wurina, kuma ba a nan garin yake ba, a Nasarawa yake, kuma ba ni ya fara taimaka ba a siyasa. Ya taimaki mai girma shugaban ƙasa, ya taimaki gwamnan Nasarawa. In yana da matsala ba za a ta'allaka ni da shi kawai don shi Bafulatani ba ne. Ni na riga na faɗa a baya, duk wanda ya taɓa kasafi ya ci mutuncin Bafulatani saboda yare da abin nan, ba zan bar shi ba. Saboda haka na kare Baɗejo saboda na san ban taɓa ganin sa da ta'addanci ba. Amma a zo a haɗa ni da shi saboda kawai ana so a ɓata ni saboda harsashen siyasa, ba daidai ba ne. An ɗauki kwamishina na an rufe shi, an masa wayannan ƙazafofi iri-iri. Kuma a matsayina na gwamna ina da kariya na musamman, bai kamata a dinga sa sunana a cikin kotu ba. Ko wani abu ne na kisa ma sai na sauka. Amma saboda ba su san gwamnati ba, kuma gwamnatin su na cin mutunci ne, abin da suke kenan. Na yi ta shiru saboda ba na so mu yi maganganu da zai kawo farraƙa ƙasa. Tunda ƙasar ma dama farraƙe take, ga talauci, ga yaudara, ga ƙarya, ga yunwa. Amma yadda kullum ana ƙarya wa mutane, ana karɓan bashi ba a san me ake da shi ba, ana karɓan kashi 51 na kuɗin Najeriya ba a san me ake da shi ba. Mu dai a jihohi ba abin da muke, wanda muke samu muna aiki da shi, kuma wanda suke samu ba su aiki da shi, amma ba su tambayan kansu. Sai mu da muke aiki aka samu a gaba ke so a ɓata mu, watakila ana dubawa a gaba ko za mu zama wani abu. To zama wani abu ai na Allah ne, shi yake ba da mulki ko? To mun gaya musu mun yi shiru ne saboda Allah, mun yi shiru ne saboda tsoron Allah, mun yi shiru ne saboda al'umma. Kuma adawa da muke yi gaskiya ne, su ma adawa ya kawo su nan. Kuma ba wani mahaluki zai cire ni a jam'iyyar PDP in koma can dole, ko za su yanka ni, ina inda nake da mutane na. Mutanen Bauchi sun ce kada in je ko ina. Saboda haka sai su yi ta yi. Za mu je kotu, har yanzu muna da kyakkyawan tsammani watakila kotu za ta mana wani abu. Amma ko INEC ma yanzu sabon shugaban nan ba mutumin arziki ba ne, saboda abin da yake yi ba daidai ba ne. Ya ce mun yi abu a Ekiti, kuma yanzu ya zo ya canza saboda daɗin kansa.
Haka jami'an tsaro abin da suka ga dama suke yi. In ta'addanci ne, muna da sanatoci, muna da shugabanni da ake faɗin su sun yi ta'addanci, ba abin da aka musu. Ai DSS sun sani. Sai ni da nake faɗa da ta'addanci za a ɓata min suna, kuma a tsammani zan yi shiru? To kowa.
Na ji ka akan mimbari kana cewa Air Marshal, Air Marshal kake yi. Na ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, gashi ta fito. Ciyaman fa na shari'a shi ne ke kawo wannan, ko gani ba ne? Ashe su a wurinsu da shi da gwamnati, abin da suka goyi bayan 'yan ɗariƙa siyasa ce. Billahi lillahi siyasa ce. Saboda menene ban yi su ba? Eh, ni kuma ban da 'yanci. Tunda ban da 'yanci na zaɓi wanda nake so, to a rusa masallaci na, a rusa makaranta na, a ɗaure ni, a kore ni a gari.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce kada ƙiyayyen waɗansu mutane ya hana ku musu adalci, ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi adalci. Me ya kawo maganar siyasa cikin wannan? Kai da kace manzon Allah kuke karewa, me ya kawo maganar PDP da APC? Me ya kawo maganar APC? Me ya kawo maganar Air Marshal? Kaga Allah ya kama shi. To kowa ya gane, group biyu ne, kowa da hadafinsa. Su waɗancan ana taɓa shehunansu da shirkan da suke yi, ba sa jin daɗi, to ga wata gaba ta zo, ga wata dama, opportunity. Shi kuma wannan ana taɓa gwamnatinsu, baya jin daɗi, ɗan PDP ne, ɗan gwamna ne, to shi ma dama ta samu. Ga common enemy. Ko gane ba ne? Sai aka yi haɗaka, sai kuma Allah ya wargaza su. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala.
وكفى الله المؤمنين القتال.
Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira.
الذين كفروا بغيظهم ينالوا خيرا.
Lam yanalu khaira. Aka yi wa manzo Allah taron dangi, Allah ya watsa su, kowa ya tafi da haushi, kowa bai samu burinsa ba, bai samu biyan bukatarsa ba. Wa kafa Allahu almu'min, Allah ya isar wa mu'mina yaƙin, ya ɗauki abun a hannunsa. Yasa ne wa Allah kawai nake gode ma. Duk wanda kaga ya shigo ya taimaka, Allah ne ya shigo da shi. Sai sa Allah, manzo Allah ya ce Allah yakan ɗaukaka wannan addini koda da mutum fajiri. Sai Allah ya sa fajirin ya aiki ko yana so ko baya so. Allah mai iko ya ɗauki Annabi Musa ya ba ma Fir'auna ajiya, ya ce kul ka taɓa shi. Kuma dole sai kiyaye wannan ajiya ɗin. Ya biya kuɗi, aka ciyar da shi, aka shayar da shi, ya masa sutura, ya zo kuma ya ɗan sunkuci gemunsa, ya kamar zai mutu, ya ce a kashe shi. Allah ya ce baka zan kashe shi ba. Har kuma Musan ya girma, ya zo ya ƙwace mulkin Fir'auna, Fir'auna ma ya mutu, har Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce to abin da Fir'auna fa yake jin tsoro fa ya samu da shi. Ma kana, ma ne, ma kana ya zo Fir'auna. Ka manta da ne kake mun ka jawo mana ka manta.
ونري فرعون وهامان وجنودهما.
Ma kanu?
وجنودهما منهم
Ma kanu yahzarun. Oh, ai ya sani. Wala da raba ka ji tsoron Allah. Wato lokacin ma kana mu rowan ayar ko? To an kwana biyu ni ma zan zama alaran ma riƙa ja da kaina. Sai zan yi parking ɗinka gefe. In hana ka ladan. In cinye ladan, ni ne ladan, ni ne liman, ni ne mai addu'a. In tafi. Allah ya ce, mun nuna ma Fir'auna da ministansa Hamana da rundunansu abin da suke jin tsoro game da Musa. Dama abin da suke jin tsoro ga Musa kwacewar mulkin, to kuma mulkin kuma ya tafi. Abin da ya faru kenan. Fir'auna abin da yake jin tsoro Allah ce ya fa same shi. Allah wannan shine gaskiyar magana. Bari mu je gaba ku ji maganarsa. Bari mu je gaba. Bari mu je. Ai mun karasa za ku ji.
Muka yi zama a ɗakin taro na Ministry for Religious Affairs. Aka yi zama mu 30 malamai daga dukkanin ɓangarorin nan. Manufan wannan zaman shine ina Hukuncin da matsayin wannan magana, wa'innan jumlansa na ƙarshe ɗin, mu shine damuwarmu. Sai aka ce to saboda kowa ya magana ala ilimin ala basiratin, a sa a ji faifayin magana. Sai aka kunna wa'innan maganganun nasa, aka sake sawa, aka maimaita don kowa ya ji.
Kowa ya ji.
Da aka sa saboda kowa ya ji, yana yin wannan magana ga shi ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, masu a'udhu billahi suna a'udhu.
Kun ji? Wai da aka sa wannan magana ta a gaban malamai guda 30 da baki na, sai kowa yana ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. A'a, a'a, ku tuna magana ta da na yi lokacin da na faɗi magana. Me na ce? Na ce yanzu haka sai kaji 'yan bidi'a suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu annabi ba da nemi taimakonsa ba. Kaga abin da ba kaga ya tabbata. Ka gani ko? Kaman an mun wahayi. Ina faɗa ce yanzu saura ku je ku yanke ku jiyo magana. Na ce wani ma zai iya cewa la ilaha illallah, inna lillahi wa inna, annabi ma ba da nemi taimakon. Kaga ta tabbata. Wai su malamai duk 30 da ana saka kwana a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ah, dole su ce a'udhu billahi mana, saboda an tsarkake Allah shi kadai, an ce ba a neman taimakon manzo Allah sai Allah. Dole su ce a'udhu billahi mana. Yanzu da kai ne aka ce a'udhu billahi, sai ka ce a sadaka Idrisu. Haza ma kunna natawaqqa'uhu. Yace a Idris yayi gaskiya, mu da ba abin da ke tsammani zai faɗa kenan. Ah, to in an tsarkake Allah, dama kai me kake so a yi?
Tsarkake Allah. Gashi wa idza zikira Allah.
A haɗa Allah da wani? To kun ji abin da ya faru.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya kuma kai haske da rahama cikin kabarinsa.